والسلام والحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. An sai an sa tukuna, za mu ji me Albani Zari ya ce tukuna, ko sannan mu ci gaba.
Da duk wani mai bin ɗariƙar Tijjaniya sun yadda kuma sun iya cewa wai a ranar alkiyama wani zai miƙe ya yi shela, wannasu fil mawqif, mutane suna tsaye a filin tashin alkiyama, bi a'la sautihi, wai sai a sami shi ne ya ɗaga murya shi ce: ya ahlal mawqif, ya ku jama'ar da ke tsaye a wurin filin tashin kiyama, hadha imamukum allazi kana minhu madadukum fid dunya, ga shugaban ku wanda ta hanyar shi kuke samun albarka a nan ainihin duniya. Shi ya imani da haka, masu bin ɗariƙar shi ma sun yi imani da haka. Abu na tara.
To, mun dai ji mai Albani Zare ya ce. To, wannan maganan magana ne tabbatacce daga Maulanmu Shehu Tijjani radiyallahu anhu wa arda, al-Qutb al-Maktum wal-Barzakh al-Muhammadi al-Ma'lum. Ko da Albani Zare ya so ko da yake, kuma haka abin yake. A cikakken maganan ma shi ne, duk da ban san ko kila farkon maganan sun yarda da shi ne, ƙarshen ne ba su yarda da shi ba, yu'minuna bi ba'd al-kitabi wa yakfuruna bi ba'd. Kila dan maganan ba shi kenan jumlar ba. Ainihin maganan shine yudau li minbarun min nurin yawm al-qiyama fa yunadi munadin zuwa ƙarshe. Wato Maulan Musho Tijjani radiyallahu anhu ya ce ranar tashin kiyama za a sa mashi wani mimbari, wani almimbari, wani kaman kujera kenan na zama ko na haske, na haske. Yana zaune a kai, mai kira zai kira ya ce ga shugabanku wanda kuke samun albarkan shi. Idan ya fahimci madadi albarka ne, mun fahimci madadi fiye da kalmar albarka kawai. Mun yi bayanin menene madadi a cikin raddodin da cikin raddin da muka yi a wani da ya gabata ko. To in shi ya fahimci albarka ne, to mu tsaya a nan ɗin a duniya. Wannan shine maganar Maulana Shehu Tijjani radiyallahu anhu. Kuma wannan magana magana ne wanda aka ɗauko hadisan Annabi sallallahu alaihi wa sallam da ayoyin Alkur'ani mai tsarki aka haɗa, aka tatsa su wuri ɗaya, aka taco wannan maganan daga cikinsu. Watan kusa an matse ayoyi ne da hadisai aka cataci wannan maganan gaba ɗaya. A ina Tabarani ya ruwaito, ya ce bi isnadin jayyidin, inna lillahi ibadan yudau lahum manabiru min nur yawm al-qiyamah yaghsha wujuhahum an-nur hatta yafraga aw hatta yafrugha Allah min hisab khalaiq. Wato ya ce Allah subhanahu wataala yana da wasu bayi, wasu bayi sun Allah yana zaunar da su. Wani riwaya ya ji suna alama nabira min nurin. Wata Allah subhanahu wataala yana zaunar da su ko suna zama akan wasu minbarura na haske na nur ranar tashin kiyama. Fuskan su ma yana haske, suna nan suna zaune akan wannan mimbarin nasu na haske, fuskan su yana haske, suna nan cikin kwanciyar hankali da natsuwa har Allah subhanahu wataala ya gama wanda za a yi ma hisabi hisabi a gama musu. Kaga wannan ingantaccen hadisi ne, kamar da muka ce Tabarani ya ruwaito shi, ya ce isnaduhu jayyid. To banda wannan ma, Imamu Tirmidhi ya ruwaito wani hadisin, shi kuma da ya kawo shi ma sai ya ce hasanun sahihun. Ka san idan Imamu Tirmidhi ya ce ma hadisi hasanun sahihun, to wai yana ƙarshen martaban inganci kenan. Menene hadisin? Shi ba wai inna lillahi ibadun, ba wai bayi kawai ko wasu bayi ba ma, a'a, duk wasu wanda suka so junansu dan Allah, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Hadisi ya ce almutahabuna fi jalali lahum manabiru min nur Yagbituhum an-nabiyyuna wash-shuhada. Annabi sallallahu alaihi wasallam a wannan hadisi ya ce masu soyayyan junansu don ni, wanda suke son junansu don Allah, to Allah subhanahu wataala ranar tashin kiyama zai sanya musu kujeru na haske, manabir min nur, watan zai ba su kujeru ya zama suna kan wasu kujeru na haske. Da annabawa, Annabi ne sallallahu alaihi wasallam ya faɗi wannan hadisin, kamar yadda muka ce Tirmidhi sai ya ce hasanun sahihun, bai ce sahihun kawai ko hasanun kawai ba, a'a, hasanun sahihun. Annabawa da shahidai suna kwaɗayin dama su suke da irin wannan abin da waɗannan bayin masu soyayya dan Allah suke samu. Suna kwaɗayin dama su ne a wannan kujerun. Annabawa na Allah subhanahu wataala da shahidai. Annabawa aqidan duk musulmi a martaba da daraja daga manzanni sai su. A har da su, in ka ji an ce algibatu a larabci shine ka riƙa neman abin da alkhairin da wani yake da shi ba tare da Allah ya kawar mashi da nashin ba shi ma. To taktabitu ke shine bambancin shi da hasada. Shi hasada kana neman ni'ima irin na wane ne, amma kuma kana neman dama Allah ya raba shi da nashin shi kuma ni ya bani, to tahsaduhu kenan. Amma idan aka ce taktabituhu, to kana neman irin ni'iman da Allah ya yi mashi ba tare da kana roƙon Allah ya raba shi da nashin ba, kai ma yi maka irin nashi. To har annabawa da shahidai irtibaɓi suke ma wanda suka yi soyayya dan Allah. To dan Allah dan annabi, menene bako idan Shehu Tijjani radiyallahu anhu wa ardahu ya ce shi ya yi soyayya da wasu bayi dan Allah, ko Allah ya nuna mashi ko ya sani, ya ce yana cikin waɗannan wanda ake sa musu mimbari min nur? Ba wani bakon abu. To amma tun da shi kanshi Albanin Zaria ya yi tsallake bai kawo yu ba liman darun min nurin ba, to za mu tsallake wannan ɗin mu ma. Magana min barun min nurin dai ga sai nan kamar yadda kuka ce sun tabbatar. To fa yunadi munadin, ha menene, ya ahlal mawqif, hadha imamukum alladhi kana minhu madadukum fid dunya. Watan sai mai kira ya kira, ya ku mutanen mawqif, ga shugabanku wanda madadinku yake zuwa daga wurin shi a duniya. To a nan wurin jama'a akwai wasu ka'idoji na ilimi wanda da su irin su Albanin Zaria ke ruɗan mutane, ke ruɗan jahilai almajiransu, ke ruɗan jahilai almajiransu. Sai za a ce, ah, yanzu Shehu Tijjani radiyallahu yana nufin ya ahlal mawqif har da annabawa fa kenan da manzanni da duk sauran sahabbai da sauran waliyai duka, tunda ai ya ahlal mawqif kawai aka ce, kuma kowa yana mawqif din. To gaskiya abin ba haka larabci yake ba. A ka'idar larabci idan aka zo da magana akwai alfaz da ake kiransu alfazul umum, wato wannan lafazan suna dilala ga tara abu kowanne da kowanne ne a ciki. To amma waɗannan alfazul umum ne suna da wasu ka'idoji da suke sa a gane a ai wannan ba yana nufin kowanne da kowanne ba ne. Wata akwai wasu abubuwa da suke takhsisul am, suke sawa a gane cewa am ɗin nan da aka yi tlakin shi ba ana nufin duka ba ne. Abubuwan nan kamar yadda Imamu Shatibi ya faɗi a cikin Muwafaqat, za su iya zama suna tare da wannan lafazin, za su iya zama a'a ba su tare da wannan lafazin amma an faɗe su a wani wuri, zai zama a'a ba a faɗe su a wani wurin ba ma kwata-kwata, amma karina saboda an san da masu ilimi ake magana, da masu hankali ake magana, saboda haka an san karina kawai za ta shiryar da wannan mai hankalin ya gane ba kowa da kowa ake nufi ba, sai a bar maganan kawai haka nan. To qara'in wanda suke tare da lafazi mun san su, qara'in wanda ba su tare da lafazi suna nan, wanda shine kamar ya zama ya faɗi a wani wuri. Maulan Musho Tijani radiyallahu anhu a wani wasu wurare ya tabbatar mana cewa duk maganan da ya ce bayi da sauransu ko madadi yana fitowa daga kaza kaza, to a san fa ya cire sahabbai, baya magana a kansu, sun sahabbai mafi saban su ma yana saman shi radiyallahu anhu. Abin da ya ce kenan. To ya za mu yi mu gane wannan? Wannan idan muka ɗauki karina ta waje kenan. Idan ma ba a faɗi ba kwata-kwata, ala gafata malam, ba shi kenan dan ba a faɗa ba sai ka ce ya allan baran wannan maganan yana nufin cewa ana nufin kowa da kowa ne, saboda an ce ya ahlal mawqif, shi kenan ana nufin duk wani mutum wanda yake tsaye a wannan wurin ranar tashin kiyama wai Shehu Tijjani radiyallahu anhu shine madadin shi yake zuwa. A'a, ba haka larabcin yake ba. Akwai qara'in da dama. Daga cikin qara'in da akwai hankalinka in kana da hankali, kai Albanin Zaria.
Misali, a larabci idan Allah subhanahu wataala ya ce allazina qala lahumun nasu inna an-nasa qad jama'u lakum fashawhum fazadahum imanan wa qalu hasbunallahu wa ni'mal wakil fanqalabu bi ni'matin min Allah wa fadlin lam yamsasuhum su'un, zuwa ƙarshe. Kaga allazina qala lahumun nasu inna nasa, shin saboda Allah dan an ce innan nasa qad jama'u lakum, shi a haukan sha irin nashi larabcin sai ya karanta ana nufin duk mutane sun taru za su yaki musulmai? Amma innan nasa aka ce mutane sun taru, to yana nufin duk mutane kenan? A'a, baya nufin duk mutane, baya nufin duk mutane, ashe na nufin wasu mutane. Misali, Allah subhanahu wataala a wani zaka ce na khaliqu kulli shay'in wa huwa ala kulli shay'in wakil. Khaliqu kulli shay'in, kulli shay'in, shi kenan yana nufin hadda fuskan Allah da hannun Allah duk suna abubuwan da Allah ya halitta? Ha, su ba shay'u ne ko ba shay'u ba ne? Amma ga Allah ya ce khaliqu kulli shay'in, shi ya halicci komai da komai. Kaga ai ana nufin karinan ka kai mai hankali, hankalinka, aklunka ya gane maka cewa ba ana nufin komai da komai har da misali hannun Allah kenan a nan da fuskar shi da sauransu ba. A'a, ba ana nufin komai da komai har da Allah shi kanshi ba, zatin Allah, wadin da Allah shay'u ne yayi ko. To saboda haka a taƙaice hankali yana ɗaya daga cikin ƙara'in ɗin da suke sa mutum ya gane ashe ba komai da komai ake nufi ba idan yana da hankalin. Sannan urfi, al'adar mutane kawai zai sa ka gane. To kuma duk mai hankali ya san Shehu Tijjani radiyallahu anhu, wanda a wani wuri yake cewa ma yafidu min zatin nabi sallallahu alaihi wasallam tatalaqahu zawatul anbiya'i wa ma kullu ma baraza min zawatil anbiya'i kaza kaza talaqatu zati, ya san cewa baya nufin hadda annabawa da manzanni da sahabbai da haka ko ya san dai da abin da Maulana Shehu Tijjani yake nufi da wannan magana, ko ba haka ba? In fa yana da hankali, ko bai da hankali kamar yadda kama yabdu, kamar yadda ya bayyana mana bai da hankali, dan in ba dan rashin hankali ba abu ya ginu akan aya da Qur'ani da hadisi ka zo ka ce wai yana cikin dalilan kafirci, to me musulunci kai kuma a wurinka? To urfu, al'ada, kamar yadda muka ce, shi ma yana ɗaya daga cikin abubuwan da sukan sa mu ce eh, wannan abin ba ana nufin kowanne da kowanne ba ne. Misali, a suratul Baqara ba Allah yana gaya mana wal walidatu yurdina auladahunna hawlaini kamilaini liman arada an yutimma rida'a ba? Shikenan, wannan yana nufin duk uwa dole sai ta rena ɗanta da hannunta, saboda Allah ya ce wal walidatu yurdina. In ba ta rena ɗanta da hannunta ba ta yi laifi? Kuma dole in za ta yi renan sai ta yi haulaini kamilaini, shekara 2 daidai? A'a, wannan in Allah subhanahu wataala ya faɗi, to masu al'ada sai su gana wannan yana nufin ya danganta da al'adar mutane ne. Wasu al'adan uwa da kanta ita take reno, wasu al'adan mai renuwa ke kai ma, kamar Larabawa da ko suna kai ‘ya'yansu ƙauye ne a renansu, ko ba dole sai an shekara 2 ba. Wani wasu al'adan shekara 1 da rabi suke yi, wasu ba su cika shekara 2, ya danganta ne. Kaga urfi shi zai sa ka gane cewa wannan walwali za su yurdaina ba ana nufin duk uwaye dole sai sun yi shekara 2 suna rainon ƴaƴayensu kuma da kansu ba. Bayan urfi, hissin mutum ma kawai, shu'urin ka, watan shu'urin ka da an faɗa ka ji ina hankalinka ya tafi, shi kanshi in jikinka da filin ɗinka na mai hankali ne, na mutum ne cikakke, ba mutum mai ganin annabi mutum irinsa ba, wal iyazu billahi. In na mutum ne wanda yake ganin annabi sallallahu alaihi wasallam mutum ba irin shi ba, cikakken mutum kenan a wurin mu. To idan hissin ka irin na wannan mutum din ne, akwai magana da da an faɗi zaka gane cewa wannan ba ana nufin kowa da komai ba ne, sai a nemo to me ake nufi. Allah subhanahu wataala a Qur'ani yana ba mu labarin iskan da ya aiko ko ya ce tudammiru kulla shay'in bi amri rabbiha fa asbahu la yura illa masakinuhum. Shikenan, kulla shay'in, sai ka ce ai kulla shay'in abubuwan da take dammarawa har da duwatsu da al'arshi da sama da ƙasa, duk dan ashiya'u ne, ko ba ashiya'u ba ne? Ko ma tazaru min shay'in atat alaihi illa ja'alatu karramim. Sai ka ce ai shikenan duk abin da ta zo mashi kawai shikenan sai ta gama da shi, har da duwatsu da ruwa da rafuka da menene. Haba jama'a, ana magana da masu hankali ne ai. Qur'ani yana magana da masu hankali ne, hadisan suna magana da masu hankali ne, shi yasa ba su bukatan sai sun fayyace maka.
Suna ganin ai hankalinka da hissinka da urfinka da sauran muhassisat ɗinka sun isa su ganar da kai ne ake nufi. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam zaka ja wani hadisi kawai sai yana magana da sahabban shi sai ya ce ma azallatil hadara'u wala aqallatil ghabra'u asdaqa lahjatan, a wani riwayan wala Aufa min Abi Dharr. Yace ai sama bata inuwanci, ƙasa bata ƙunshi mutumin da ya fi Abu Zarri gaskiya ba. Annabi ne sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi yana cikin su, kuma saman ta inuwance shi, ƙasan ta kunshe shi. Amma da yake da masu hankali yake magana, da masu hankali yake magana sallallahu alaihi wasallam, ya san ba za su fahimci cewa ana nufin ai kowa da kowa da Allah ya halitta, har da Annabi sallallahu alaihi wasallam da su Abubakar da Umar radiyallahu anhu, dukkan su Abu Dharr ya fi su gaskiya ko ya fi su cika alƙawari ba. Ya fata mun gane, duk da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ma azallatul hadra'u ne wala aqallatul ghabra'u asdaqa lahjatan wala Aufa, wanda ya fi shi gaskiya ko ya fi shi cika alkawari, to sama bata kunshe, sama bata yi mashi inuwa ba, ƙasa bata kunshe shi ba. To amma sun san da abin da ake nufi, baya nufin kowa da kowa. Wannan ka'idan da malamai suka tafi akai kenan in kai malami ne a wurin taksisin am, watan aka ambaci lafazi aka yi itlaƙin shi haka, to hankalinka ko urfinka ko ɗaya daga cikin abubuwan nan 15 da Imamul Qarrafi ya lissafa, sai ka yi amfani da su, sai ka hassasa wannan amin gwargwadon yadda za ka iya fahimta. Ko malamai sun yi ikhtilafat ma akan wai shin wai am yana ta'arud da khas, wata aka zo da itlaq am, in kuma wani wuri aka hassace shi akwai ta'arud. Malamai ma mafi gaba ɗayan su banda Imam Abu Hanifa suka ce ai aslan ma ba ta'arudi tsakanin am da khas. Ai da kaji am kaji kuma wani lafazi ya khassace, dama ba wai ta'arudi suka yi dan ba zai yi ta'arudi ba, wannan khas din kawai yana bayanin wannan am din ne, ba wai yana khassace shi ba ne, dama ba itlaqin ba balle har a khassace. Dama khas din ake nufi. Dama Shehu Tijjani radiyallahu anhu yana maganar almajiran shi ne aslan, ba wai wani karina ne daga waje daga baya ta zo ta khassase mana ba. Wannan shine abin da dukkan malaman musulunci suka tafi akai banda Imam Abu Hanifa. Shi kanshi Imam Abu Hanifa ya ce ai am zai iya ta'arudi da khas, za su iya sabawa, amma in am ya ta'arudi da khas to za a ɗauki khas ne a bar am. Suna ga shi ma dai in aka zagaya sai a ga daidai magana ɗaya suka yi, ko ba haka ba? Saboda shi ma ce to idan aka sami ta'arudin to wanda ya keɓancen shi za a yi amfani da shi, ba wanda ya buɗe abin ya sake shi ba gaba ɗaya. Suna kaga a taƙaice za mu gane cewa maganan shi ya ahlal mawqifi shi za mu fahimce shi kamar yadda gaba ɗayan almajiran Shehu Tijjani radiyallahu anhu suka fahimta. Ana nufin almajiran Shehu Tijjani radiyallahu anhu wanda suka amfana da shi a rayuwarsu ta duniya, amfana hissan au ma'anan, amfana ta kirikiri ko amfana ta ma'ana, amfana ta sun sani ko amfana ta ba su sani ba. Su ake nufi da ahlul mawqif din wanda za a kira. Menene hujja? Waɗannan ƙara'in din da muka ambata. To kuma menene bako dan an ce Shehu Tijjani radiyallahu anhu za a kira shi a ce ga shugabanku, alhali da ma Allah ya ga mana yawma natu kullu unasin bi imamihim, ranar da za mu kira kowace mutane da shugabansu. To mu wane ne shugabanmu jama'a? Annabi sallallahu alaihi wa sallam. A cikin ɗariƙan mu Shehu Tijjani, in ka zo wata rana ka ce shi maulan mu Shehu Islam radiyallahu anhu bai ɓaci ba, in ka shigo kila har malamin ka da kai karatu a gaban shi shugaban ka ne, ko ba haka ba? To dan an kuma kira ka an ce ya ahlal mawqif hadha imamukum, imamukum ya nadu kullu unasin bi imamihim, fa da shugaban su sai aka ce hadha imamukum. To ne bakon ba shugaban namu ba ne? Ko an ce mashi babu? Ai mu kullum addu'a mu Allah subhanahu wa ta'ala ya tashe mu a ƙarƙashin tutar Shehu Tijjani radiyallahu anhu. A bayan maulan mu Shehu Islam radiyallahu anhu shi kuma ya mana rantsuwa, ya ce wallahi ba zai bar wani mutum ya riga shi kusa da Annabi ba sallallahu alaihi wasallam, kuma ba zai bar almajiran wani mutum su riga almajiran shi kusa da Annabi ba sallallahu alaihi wasallam, in Allah ya yarda.
Ina fatan mun gane wannan. To allazi kana minhu madadukum kuma fi dunya, wanda madadin ku yake fitowa daga wurin shi a duniya, wannan ba wani bakon abu ba ne, ba wani bakon abu ba ne. Mun yi ƙasar guda kan madadi ko na zo nan ma na ji an sa shi ne. To a taƙaice in an ce madadi shine arzikin da Allah yake ma bayi ya zama ta dalilin wani. Arzikin da Allah yake ma bayi ta dalilin wani shine madadi. To wannan ai ba Shehu Tijjani radiyallahu anhu ya faɗi ba, annabi ne sallallahu alaihi wasallam ya faɗi a ingantattun hadisai. Wata rana Sa'ad ibn Abi Waqqas radiyallahu anhu ya taba zuwa ya tambaya annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ya Rasulullahi, ar-rajulu yakunu hamiyatal qawmi ayushamu lahu mislu ma yushamu li ad'afihim? Kala ya Sa'ad, hal turzaquna wa tunsaruna illa bi du'afaikum, bi du'a'ihim wa salatihim wa ikhlasihim. Wata rana Sa'ad ya tambaya annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ce, ya Rasulullahi, mutum ya zama shine kamar shugaban jama'a, idan za a yi rabo za a bashi yanda ake ba mafi raunin su ne, mafi raunin su. Annabi sallallahu alaihi wasallam, Sa'ad, shin Allah yana maku arziki ma aslan, yana azurta ku, Allah yana nasarta ku, ya nasarta ku, ya baku nasara ma tukuna a rayuwa, Allah yana azurta ku ba sai dan albarkacin talakawanku ba, raunanan ku ba, ta hanyar addu'an da suke yi da yawan sallolan da suke yi da kuma yawan kadaita Allah da suke yi, tsananin kadaita Allah su da bauta. Ai wannan shine dalilin da yasa Allah yake azurta ku, yake nasara ku. Hadisi ne ingantacce, ba na buƙatar in takhriji shi ga Albanin Zaria tunda malamin shi ya kawo a nan, ina jin a shafi na 442. Yana nan a cikin littafin shi, a cikin littafin shi malamin su a Majmu'u Fatawa Shaykh Islam Ahmad ibn Taymiyyah qaddasa Allah ruhahu, jam'u wa tartib al-faqir ila Allah Abdurrahman bin Muhammad bin Qasim al-Asimi an-Najdi al-Hanbali wa sa'adahu ibnuhu Muhammad wafaqahum Allah, al-mujallad al-hadi ashara ko gashi shafi na 442 ga hadisin ya kawo shi. To ya ce kama ja'a fil hadithil ma'ruf, ya ce kamar da zuwa hadisin nan da aka sani, inna Sa'ad ibn Abi Waqqas qala ya Rasulullah, الرجل يكون حامية القوم أيصام له مثل ما يصام لأضعافهم؟ فقال يا سعد، وهل تنصرون وترزقون إلا بدعفائكم، بدعائهم وصلاتهم وإخلاصهم. A cikin littafin malami, saboda haka ba mu bukatan takhriji kuma. To a taƙaice, shin wai banda dakikancin Albanin Zaria ya ɗauka banda dakikanci, ni wallahi ina mamaki irin wannan kwakwalwan. Banda dakikanci ya ɗauka shi Shehu Tijjani radiyallahu anhu ya zama abin da ya zama ne ba din addu'an shi da yawan sallan shi da yawan ikhlasin shi ba. Menene sirrin da yasa muka ce ana mana arzikin, ana mana nasarta mun albarkacin shi, ba dan addu'an nashi da yawan ibadan nashi ba? Menene sirrin? Menene? Haka nan ne, ba wani dalili sai zama haka? Ai da ya fi mu kusanci da Allah ne, akan kuma fi mutane kusanci da Allah ne ba sai ta hanyar fin su ikhlasi ba, ko ba haka ba? Sura kai a to wani hadisin abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, man istaghfara Allah lil mu'minina wal mu'minati 27 aw 25, ya ce in ahadul adadaini kana mimman yustajabu li du'aihim wa yurzaqu bihim ahlul ardi. Ai ba wai ma wai sai wanda wai suka fi ikhlasi suka fi sallah ba, a'a, in kana kan kai ma ka zama cikin wanda ake madadi da kai. Jama'a, mu dama muna yi kullum, amma me so ba cikin mu ba, mu dama sai yasa muke cewa albarkacin mu ake musu komai, ko saboda mu dama cikin shi muke. To amma mai son zama ma gaji ga hadisi ingantacce daga Annabi sallallahu alaihi wa sallam, abinda Annabi sallallahu alaihi wa sallam yake cewa a ingantaccen hadisi ne, duk da malamai sun magana kai suka ce wai akwai Usman ibn Atika a cikin ruwat ɗin shi. Malamai suka ce ai Usman ibn Atika nan ingantacce ne, an sami ikhtilafi akai, amma mafi yawan malamai sun tafi akan ingantacce ne. So haka ingantaccen hadisi ne, babu wani shakka akan shi.
To wannan hadisin abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa, yace wanda yake istighfari, yake neman Allah ya gafarta ma mu'mine da maza da mata a rana so 25 kawai ko 27, duk wanda yake haka so 25 ko so 27 a rana, to Allah subhanahu wataala zai sanya cikin wanda Allah bai sun addu'a Allah zai amsa. Irin su Barra ibn Malik ɗin nan, rubba ash'asa akbar zitin baini law aqsama ala Allah la abarra minhum mul Barra ibn Malik. Ina fatan mun gane. To irin su wanda da sun ce Allah yi sai Allah yi, in ji Allah ya ce zai sa shi cikin su. Ɗaya kenan. Ya ce na biyu kuma wanda kuma da su Allah yake azurta mutanen ƙasa gaba ɗaya, duk wanda suke ƙasa albarkacin su Allah yake azurta su. Suna kai ma an kana son ka zama mai madadi wanda albarkacinka Allah zai riƙa azurta na ƙasa, ka riƙe wannan istighfarin su 27 kawai a rana. Mu ba 27 muke yi ba, 230 muke yi aƙalla a rana, 230. Na san wani zai ce to ai tunda 230 kuke yi, ba Annabi sallallahu alaihi wasallam 27 daidai ya ce, saboda haka wannan hadisin bai kama kanku ba. Dan ka san akwai su da safsafa duk inda za, saboda haka shi yasa duk inda akwai dan wata kafa da za su iya budewa muke toshewa, ko ba haka ba? To zai ce haka, zai ce haka. To sai Imamu Shaukani ya ce ƙaryanku ba haka ba ne. Idan ka duba Tuhfatu Zakirina shafi na 96, bari mu ji mai Imamu Shaukani ya ce. Sai ya ce wa'alam anna hadhihi al-a'dad al-warida fi hadhihi al-ahadith, yace ka sani wannan adadin da ake ambata a cikin waɗannan hadisan, irin ka ji an ce wanda yayi so kaza ko so uku ko so 10 ko so kaza ko so 25 ko da bakwai, yace wa fi jami'i hadha al-kitabi wa fi sa'ir al-kutubi, da duk adat din da ake faɗi a ce ai wanda ya adadi kaza yana da kaza ɗin nan, a cikin wannan littafin da sauran littafai ma duka, wa sa'ir kutubil hadisi taqtadi anna al-ajra al-mazkura li fa'iliha yahsalu bi fi'liha, yahsalu bi fi'liha. Saboda haka yace wannan ladan da ake samu ga wanda ya aikata ta yana samuwa ga wanda da lokacin da aka aikata ne kawai. Fa inna qasa min dalika na qasa fi min ajrihi, idan ya rage bai yanda ya kamata ba, kamar an ce 25 yayi 24, to ba zai sami wannan abin ba, zai ragu a cikin abin da zai samu. Bi qadrihi la'anna Allah subhanahu wa ta'ala la yudhi'u amala amilin. Saboda karka ɗauka ba zai samu ba ne kwata kwata, zai dan na kasa ne, saboda Allah baya wofintar da aikin kowane mai aiki. Wa in zada ala al-adadi al-mazkuri, yace idan ya ƙara akan adadin da aka ambata, shine inda aka ce 27 sai muka je muka yi 230. To ainihin magana shine ne irin na Annabi sallallahu alaihi wasallam akan hadisin Ummu Hani da hadisai da dama na wancan Arabi wanda ya ce wa man zada zadahu Allahu ɗin nan. To aikin irin wannan ne, wa in zittumu fallahu akramu zaidi. Yace wa in zada alal adadil mazkuri, idan ya ƙara akan wannan adadin da aka ambata, hasala lahul ajru bil adadil muqaddari, zai sami lada da wannan adadin da aka ambata din 27 ko 25 din, zai sami abin da ake samu da wannan din zai samu. Wasta hakka sawaba ma zada, sannan kuma ya sami ladan abin da ya ƙara akan wannan 25 ko da bakwai. Amma shi wancan abin da ake samu da 25 ko da bakwan ka samu, sannan abin da ya karu din kuma shi ma zaka same shi. Wa qad qila innahu la yastahiqqu al-ajra al-murattaba ala al-adadi, suka wasu malamai sun ce wai ba zai sami lada ba, ba zai sami irin wannan abin da aka keɓantewa ba sai in ya riƙe wannan adadin daidai. Ya illa idza iktasara alaihi min gairi ziyadatin wala nuqsan, sai idan ya tsaya akan wannan adadin daidai ba ragi ba ƙari. Yace wa laysa zalika jawabin, yace wannan kuma kwata kwata ba daidai bane, illa ma warada nahyu an ziyadati fihi, sai dai ko da idan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ku yi 27 kar ku ƙara akan 27, amma duk abin da aka bar shi a buɗe to in ka ƙara wa man zada zadahu Allah shine ka'idan ingantaccen hadisi. Yace ka ziyadatin raka'ati, irin wanda aka hana ƙari a ciki shine kaman ƙarin raka'o'i a sallah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ayi sallan azhar raka huɗu ka je kai biyar wai dan neman ƙarin lada misali, wa ziyadati ga salatul wudu'i an ce tawadda salatan salatan ka je kai hurhudu, to wannan shine aka hana. Amma in dai wai ƙari ne na istighfari ko na salatin Annabi ko na makamantan wannan, wa in zittumu fallahu akramu zaidi, in ja al-Imam al-Hafiz ash-Shawkani. Na san dai ba buƙatar in tarifin shi ko mawallafin Nailul Awtar, wannan dai malamin, to alhamdulillah shi ya faɗi wannan. To saboda haka kaga ashe idan aka yi Istighfari kawai so 25 a rana, Allah zai sa ka cikin wanda Allah yake al'umma madadi ta hanyar su, ko yake ma al'umma madadi albarkacin su, ko duk yanda dai ka so ka ce. Dan na san dai ba wani jahilin da yake tunanin Shehu Tijjani radiyallahu shi yake mana, shi yake ba mu ruwa, yake ba mu kuɗi, yake ba mu kaza, ko Allah ne yake ba mu albarkacin, kamar da shi ma ya faɗa, ko ina jin kamar haka ya faɗi, ko yake ba Allah ne yake ba mu albarkacin shi, ko to ga ainihin duk mai istighfari 27 ma Allah ke azurta mutane albarkacin shi, ba wai Shehu Tijjani ba radiyallahu anhu. Ingantaccen hadisi na Annabi sallallahu alaihi wasallam, babu magana a kansa. Saboda haka su san abin da za su raka kafirta mutane akai, in ba haka ba wallahi wallahi kaulasan daga cikaji har muce sai ta gama zagaye shi wallahi. To mu dai mu ba za mu buɗe baki mu ce ba, wai mu ba za mu ce mashi ba, za mu bar shi da halin shi, za mu bar shi da halin shi. Mu dai abin da kawai muke taruwa shine muke taruwa abin da jahilcin shi da dakikancin shi da wawancin shi yasa ya kasa gane shine ainihin musulunci, shine ainihin musulunci. Sai mu taru mu gaya wa jama'a wannan abin shine musulunci. Wai kuma an ce muna raba kan jama'a. Saboda Allah jama'a, menene ma haɗa kan jama'an da ya wuce wannan? Saboda Allah, wani ya ce waɗannan sashin musulman kafirai ne saboda sun ce kaza, ka zo ka ce mashi a'a, abin nan da suka ce musulunci ne, bal shi ne ma ainihin musulunci. Saboda Allah, da wani ai kamar yadda nake faɗi kullum, inda ma wani award da ake bayarwa na haɗin kan musulmai, mu muka fi cancantar shi. To kuma alhamdulillah, annabi tsira sallallahu alaihi wasallam ya riga ya bamu, mun gode, alhamdulillah. To wannan kenan. Ina gana a taƙaice wannan matsalan ta riga ta warware. A yudau liman barin min nurin, hadisin Annabi ne sallallahu alaihi wasallam. Ya ahlal mawqifi, ana nufin almajiran shi, wannan ba wani bako, yawma natu kullu unasin bi imamihim. Hadha imamukum alladhi kana minhu madadukum yawma fi dunya. Wannan madadi fi dunya da sauransu wani abu ne wanda kowa ya sani, har ma mai istighfari 27 a rana, inji Annabi sallallahu alaihi wasallam, ana ma al'umma madadi albarkacin shi. Kai duk talaka ma almajiri marauna na, inji Annabi sallallahu alaihi wasallam, ana ma mutane madadi albarkacin. Saboda haka ba wani bako a cikin wannan. Saboda haka za mu ci gaba a gurguje.
Muke zargin su da shi, shi yasa muka kafirta su. Za'amuhu anna kulla man kana tijaniyan yadkhulul janna. Tijjani ce duk ɗan ɗariƙar Tijjaniya zai shiga aljanna bila hisab wala azab, babu hisabu babu azaba, tun ta ya kuma aljanna zai wuce, mahama fa'ala min az-zunub, duk irin zunuban da ya aikata. A cikin Jawahir Ma'ani cewa yi wa law qatala 70 ruhan, ko ba ɗan ɗariƙar shi ya kashe mutum 70 sai ya shiga aljanna. Shi yasa kisan kai wurin su ba abu ne mai wahala ba.
Watan, salamu alaikum jama'a. Su dai ban sanin abubuwan da yake faɗin da kyau. Yanzu na ji wani magana ban ina tsoron kar in manta, wai walau qatala 70 ruhan. Saboda Allah jama'a, ina ake kashe ruhi? Nan da dakikanci, wai ka ce walau qatala 70 ruhan, ba ya ga mashi ana kashe ruhi? An jiki ake kashewa, mutum ake kashewa. Suna kai ko ba duba kila dai walau qatala 70 rajulan aka ce, amma ruhi, ruhi a ina ake kashe ruhi kuma? Saboda Allah. To Allah ya kyauta, Allah ya kyauta, Allah ya kyauta. A jama'a, wai kun ji abin da ya ce, wai Maulana Shehu Tijjani ya ce duk ɗan Tijjaniya zai shiga aljanna, wai wannan ma a dakikancin shi wai dalilin kafirci ne, wal yazu billah. Mu ba mu san musuluncin da ya wuce wannan ba, mu ba mu san musuluncin da ya wuce wannan ba. Walau qatala 70 nafsan ko walau qatala 70 rajulan. To kafin in shiga cikin wannan maudu'in zan so in wata 'yar matashiya. Mu ba jama'a ku ji, Shehu Tijjani radiyallahu anhu ya ce ne duk ɗan Tijjaniya zai shiga aljanna. Abinda Maulan mu Shehu Tijjani radiyallahu anhu ya ce kenan, bai ce wanda ba 'yan Tijjaniya ba ba za su shiga aljanna ba ko su 'yan wuta ne ba, bai ce ba. Su Albanin Zaria abinda suke cewa duk al'umman Annabi 'yan wuta ne banda su. Don Allah kai mu ƙaranan maganar nan biyu. Su ba wai suna cewa su 'yan aljanna ne ba kawai, suna cewa su kadai za su shiga aljanna kuma duk sauran al'umma 'yan wuta ne. Na san ɗaiɗai ne a nan ba su ga wani littafi ko wani wanda aka yi akan Alfirkatun Najiya ba ko? A Zubatul firqatin najiya, ƙaryan da suke yi na wata wai alfirka, wai ita ce firkan da za ta tsira. Suna dogara da wannan hadisin wanda Abu Dawuda da Tirmidhi da Ibn Majah da Ibn Hibban da Al-Hakim duk suka ruwaito shi, wanda yake cewa افترقت اليهود إلى 71 فرقة وافترقت النصارى إلى 72 فرقة وستفترق أمتي إلى 73 فرقة. Wannan shine hadisin na Abu Huraira radiyallahu anhu, kuma shine ingantaccen, ko kuma wanda shi kan shi ma da maganganu a kan shi, amma dai a taƙaice Al-Hafiz Ibn Hajar Al-Asqalani ya ce hasan ne. Shi ma Ibn Taymiyyah da ya inganta shi ba ya ce wai shi kan shi hadisin ne ingantacce ba, a'a, ya ce yumkinu an yu'adda hasanan li kafarati turuqihi ne, saboda yawan hanyoyin shi zai iya sa a ce ingantacce ne. Ila kawai ga rabuwan hadisin ya kawo, amma kullu hafin nari illa wahidatun, duk sauran firak din suna wuta sai firka ɗaya. Malaman musulunci suka ce allan baran wannan ƙarya aka yi ma annabi, bai da asali, ƙarya ne. Ibn Wazir a cikin littafin shi Al-Awasim min Al-Qawasim yayi jawabi mai tsawo a kai. Albani babban na Suriya da yayi murawagan shi, shi ma ya rasa yadda zai yi, wai sai ce wai ai Ibn Wazir ko da ya ce wannan hadisin ba za a karɓe shi ba, matanin ya ce ba za a karɓa ba, sanadin ba. Alhali sanadin Ibn Wazir ya kata kata da shi, ya ce akwai wani mutum Nasibi. Nasibi shi da mutumin da yake kin jinin annabi, wai kuma yana da awan son sahabban annabi. Watan kasan da yan Shi'a suka burla, yan Shi'a suka yawaita son a jinin annabi sallallahu alaihi wasallam har ya kai su ga kin sahabban annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai kuma wasu mutane da ake ce mana nasibiyuna, su kuma sai suka ɓulla suna faɗa da yan Shi'a. Su kuma saboda tsananin son sahabbai da kuma faɗa da yan Shi'a har sai kai suna zagin jinin annabi sallallahu alaihi wasallam, irin su Ibnu Taymiyya da bakin shi ya faɗa, da bakin shi ya faɗa, yace shi nasibi ne, yace in kana rafdan ay nasban, in kana nasban hubbu sahbi Muhammadin falyashhad thaqalani anni nasibi annahu. To Ibn al-Wazir ya ce, jazakallahu khairan. Ibn al-Wazir ya ce akwai wani nasibi a cikin wanda suka rubuta hadisin, saboda haka ba za a amfani da shi ba. Ina fatan mun gane wannan. An yi maganganu da dama, ina ganin mun yi majalisi kan salafiya ɗin nan, ko an yi kusan ƙasar guda kan wannan hadisin. Saboda haka a taƙaice wannan hadisin bai da asali. To amma suka dogara akan shi, suka ce duk al'umma annabi sallallahu alaihi wasallam ɗan wuta ne banda su kaɗai. Kowa ya san wannan akan su, firqatun najiya wai suke kiran kansu, tsirarriyar tsira wanda ta tsira. In an tambaye su wane ne, sai su ai su ne ahlus sunna, ahlus sunna. Alhali ahlus sunnan nan Abu Tahir al-Baghdadi ya bayanin su, sufaye ne da zuhadu da sauransu. Su ne yace su ne ahlus sunna, da yake karkasa su a kawo na shida, su ce a zuhadu wal mutasawwifa ko. To a takeice waɗannan mutanen su ba wai sun faɗi abin da shi Maulan Mushehu Tijjani radiyallahu anhu wa adbahu ya bani ya faɗi, ya ce majiran su aljanna, a'a, su cewa suka yi ai su kadai su kansu suna aljanna, banda ko duk wanda ya ce la ilaha illallah ba su ba dan wuta ne. Wal iyazu billah, su abin da suke kenan jama'a. To bari mu biyu dalla dalla mu ji shin dan Tijjaniya dan aljanna ne, aljannan Allah ko ina ne? Idan dan Tijjaniya bai zama dan aljanna ba, sai dai Albani ne zai gina wata aljannar tasa, da wata wutar tasa, sannan ya kai wanda ya ga dama cikin nan wanda ya dama. Amma in dai aljannan Allah, in dai aljannan Allah ne, to in dan Tijjaniya bai shiga ba, ban san wa zai shiga ba. To don me wa dan Tijjaniya? Magana ne dalla dalla. Wane ne dan Tijjaniya? Maulanmu Sheikh Umar Ibn Sa'id Al-Futi radiyallahu anhu a cikin littafin shi Rimahu Hizbir Rahim fi Nuhuri Hizbir Rajim, wanda yake haɗe da Jawahirul Ma'ani ɗin nan, in ka je ka koma ka duba shara'itu at-tariqati Tijaniya ko shurutu at-tariqati Tijaniya dangane da zaka ji ya ce maka sharuɗin ɗariƙan Tijjaniya. Zai ce maka ɗariƙan nan tana da sharuɗa guda 23, wanda ya ɓata biyu daga ciki na ƙarshe, to za a iya kiran shi ɗan Tijjaniya na ma bai gama ka ɗan Tijjaniya ba. Ya ce amma kana ƙara ɓata wani sharaɗi, to ka tashi a Tijjaniya. Sai kuma daga cikin sharuɗan nan Muhimmancin sharuɗan Tijjaniya wanda duk wanda za a ba ɗariƙan Tijjaniya da shi ake fara mashi shine kiyaye addinin musulunci. Dan an ce maka kiyaye sallah saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce as-salatu imaduddini ne, faman hafizaha faqad hafiza ad-dina, ko? To shi yasa sai a ce ka kiyaye sallah. Ka san abu ne na malamai, ba na daƙiƙai ba ne. A ce maka ba ce maka sauran addinai ba, saboda in ka kiyaye sallah ka kiyaye sauran, suna bin ta ne, ko? Sai ga sai a ce ka kiyaye sallah cikin jama'a, shi ne sharadi na farko. Sai a bi su da in an shiga ba a fita. Za mu ji meye hikimar ma an shiga ba a fita tukuna jama'a. Ai da in an shiga ana fita, da in an shiga ana fita, to da wani zai zo lahira ya mutu yana menene, yana asharalle, ya zo ya ce ma Shehu Tijjani radiyallahu anhu dan dariƙan ka ne. A kai ba dan dariƙa ba na ba ne, dan dariƙa na ya mutu yana astaghfirullah ne, Allahu salli ala sayyidina Muhammad fatihi la ilaha illallah. Wanda duk ya mutu yana wannan, to su ne Shehu Tijjani radiyallahu anhu yake nufi. Shine hikima an shiga ba a fita. Dan in ka fita ka tashi a dan Tijjaniya ai. Ina fatan mun gane. In dai ko ka shiga baka fita ba har da zaka mutu kace astaghfirullah so 230, kace kai salatin annabi 250, kace la ilaha illallah so 300, na kan da zai hana ka shiga aljanna. Wallahi tallahi na ga wanda ya isa ya zo ya hana ka shiga aljanna bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam, bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kai ka aljanna. Ga wanda ya isa zai ce kai ba dan aljanna ba. Kowa ɗaya daga cikin waɗannan uku don su ne Tijjaniya. Idan ka tambaya menene Tijjaniya, za mu ce maka istighfari, salatin annabi, la ilaha illallah. Kullu ma siwa zalika fa fadlun aw fudul. Duk wani waɗannan uku, in ji maulan mu Shehul Islami radiyallahu anhu, ya ce ƙari ne ko kuma wani tarkace ne. Saboda haka wallahi tallahi mai da yan Tijjaniya suke yi, kai ɗan Tijjaniya ne, ba zai tasiri cikin tijjaniyanka ba, ba zai tasiri cikin tijjaniyanka ba. Matukan kana wannan azumin, kana wannan wazifan, kana wannan juma'a, to kai ɗan Tijjaniya ne automatically. Ina fatan mun gane wannan. Suna ka wani maganan kuma kowane abu daban da ba wannan fari ne ka in ka ga ba makar Allah tasiri a cewa in ka kai ba dan Tijjaniya ba ne, kana nan a Tijjaniya ka. To waɗannan abubuwan kuma ba wai Shehu Tijjani radiyallahu anhu, Shehu Tijjani ya fassara maganan Annabi ne sallallahu alaihi wasallam kai tsaye, kai tsaye, kai tsaye. Abinda Annabi ya faɗa ne sallallahu alaihi wasallam kiri kiri. Shehu Tijjani radiyallahu anhu kawai ya zo ce Annabi ya ce kaza. Shine kai dan dakikanci ka zo kana ƙoƙarin ka ce wai wannan abin dalilin kafirci ne. Menene Shehu Tijjani radiyallahu anhu ya faɗi? Me Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi? Ingantaccen hadisi yana nan, Imam Bukhari ya ruwaito shi a cikin Bukhari, yana nan a Kitabut Tauhid, shine hadisi na 30, a babi na 35. Zaka ji yana cewa Imam Muslim ya ruwaito shi, anna rajulan aznaba zamban ko amila zamban, faqala rabbi inni aznabtu zamban faghfir. Faqala abdi aznaba zamban aw amila zamban ko amala zamban, fa'alima anna lahu rabban yaghfiru dhanba wa ya'khudhu bi yadihi, thumma aznaba dhanban faqala rabbi inni aznabtu faghfir li, faqala abdi alima anna lahu rabban yaghfiru dhanba wa ya'khudhu bi yadihi, ishhadu inni qad ghafartu li falyamal ma sha'a. Tana na cikin Bukhari jama'a, Kitabut Tauhidi, hadisi na 30, babi na 35. Sharhi zan so ku koma cikin Fathul Bari, yana hannuna a nan wurin, mujalladi na 13, gashi wanda hadisin ke ciki. Zan so ku koma ku ga sharhin da Ibnu Hajar al-Asqalani yayi, maganganun da ya ƙarshen wannan hadisin. Zan so koma, in kun koma ma wallahi za ku ƙara riƙe Shehu Tijjani da haƙora. Ku ga me aka faɗi akan maganar Rabi'u ibn Haitham da ya magana me ya sirrin cewan kada ka ce astaghfirullah wa atubu ilaihi, ka ce Imam an-Nawawi ya ce haza kalamun hasanun, hasana hadha kalam, da maganganun da malamai suka yi, ka ce astaghfirullah al-azim la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum, kawai ka tsaya, kar kai ma Allah alƙawari, da hikimomin da ke cikin wannan. Ku ƙara gane sirrorin da ke dunkula a cikin ɗariƙanku. Wallahi tallahi. Hadisin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa yana a Bukhari da Muslim, muttafaqun alaihi, an yi game meniya a kan shi, da Bukhari da Muslim duk sun ruwaito shi. Yace wani bawan Allah ko kuma kowane bawan Allah ma yayi laifi, ya zunubi, Sai ce ya Ubangiji, na yi laifi, ka yafe min. Allah ya ce bawa na ya yi laifi kuma ya san yana da Ubangiji mai yafe laifi. Ya ƙara maimaita laifi, ya ce ya Ubangiji, ka yafe min. Ya ce bawa na ya yi laifi kuma ya san yana da Ubangiji mai yafe laifi, to ku shaida na yafe bawa na laifin shi, kuma ya yi duk abin da ya ga dama, kuma ya yi duk abin falyamal ma sha'a. Daga nan ba wuce ba sabo ma sha'a ko ya sha'a ji Annabi sallallahu alaihi wasallam, falyamal ma sha'a, ya aikata abin da ya ga dama, tunda ya yi akwai ni mai yafewa kuma ya yi imani da. Wallahi ba mun ce ku je ku yi laifi bane wai albarkacin wannan hadisan. Shi yasa Maulan Mutum Tijjani radiyallahu anhu sharadin shi na farko shi dukan duk albishir da yake mabayi shine adamul amni min makrihi, rashin amincewar makarin Allah. Daga cikin amincewar makarin Allah ne ka riƙa laifi wai kai kana dogara da kana da Shehu Tijjani. To ka san ya zaka cika ne? Sai ka zo cikewa toshe bakin ka kasa faɗin ka kasa wa la ilaha illallah. Ko ga wani khadimi Shehu Tijjani radiyallahu anhu, gashi khadimi Shehu Tijjani yana nan, kissan shi tana na cikin Fadal Ahmadiyya, da ya zo da aka lakana shi kalmar shahada ta ki faɗuwa, aka yi aka yi ta ki faɗuwa. Allah ya sa Shehu Tijjani radiyallahu anhu yana da rai, aka je aka same shi aka sanar da shi, yace a je a tambayi matar shi me yake yi. Matan ta bayanin duka yayin shi ce masu kyau ne, ibadun shi masu kyau ne, ce sai dai kawai yana shan taba. Shehu Tijjani radiyallahu anhu yace ai kaji, yace a je a ce mashi ya tuba daga shan taban da yake yi a rayuwar shi, ya tuba ya istighfari. Yana yin istighfari yace to ku ƙara lakana mashi kalmar shahada, sai ya ɗauka ya riga su ƙarasawa ma.